Abin da dai muke so shi, kamar misali shi gwamna ya gane, tunda shi jahili ne, kaga tunda dama duk wanda ya karatun addini mafiya ba su bari ya je wannan wajen. So irin su gwamnan Niger da ire-iren su, tunda jahilai ne, sun jahilci addini, har yana ganin abin da sai ya fake da Lakurawa yana so ya zagi Ahlus Sunna, cewa su suka rarraba masallatai, ai uwayensu da Salatul Fati aka daura auren. To shi ne sai me? To kuma in ka ce haka, shi Muhammadu Bakari, to ina ga shi gwamnan Niger mai ihu yana ta surutan banza cewa wai dan mun yi bincike daga baya, uzurin da muka yi mun gano ƙarya yake, iya shege ne, da gangan yake wannan abin. Dama ya turo shugaban fati, dama ya irin wayannan surutan mun gani a baya, to shine ya ƙara. To kaga da ce ba jahili ba ne ba, da ya san wannan karatun. Inda ba jahili ba ne, da ya san wannan karatun. Shi aure koya aka ɗaura shi kawai ya riga ya tabbata. Ba a samu manzan Allah sallallahu alaihi ya taɓa canza auren da aka yi ba a zamanin Kiristanci bayan mutane sun shigo musulunci. To bare aure da ɗaura abin an yi Salatul Fati an yi shi, sai me? Ai ba Salatul Fati ba, ko zagin Allah aka yi aka ɗaura aure, aure ya ɗauru. Bare Salatul Fati zaka ce biɗa ce saboda manzan Allah bai san da ita ba, sahabban manzan Allah ba su san da ita ba. Wanda ma yi kirkire ta, wato sai da shekara manzan Allah, wato hijirar manzan Allah da shekara 1000 da wani abu sannan aka haife shi ma, haihuwar shi ma, kamar yadda yake a cikin Jawahir Ma'ani cewa wato ainihin wanda yake an ruwaito cewa anna man qara'aha wa lam yadkhulil janna falyaqbad ala sahibiha. Duk wanda ya karanta ta so ɗaya bai shiga aljanna ba, to ya je kama mai ita. Wane ne? Muhammadul Bakari As-Siddiqi, nazilu Misr. Kaji wanda ya yi ta, Muhammadul Bakari As-Siddiqi, shi ke da Salatul Fati. Su saboda shi koma ba komai dai an ce ai manzo Allah ma aka yi mawa. Don haka kai tsaye biɗa ce, ba ta da alaka da musulunci, abin da sunna ko kuma da addini, biɗa ce. To dan kawai an karanta Salatul Fati a cikin aure ba shine yake nuna aure bai dauro ba. Ko a yau aka karanta Salatul Fati a cikin aure, kowane aure ne ya dauro. Kawai dai za a ce an yi biɗa, an yi abin da Allah bai ce ba, an yi abin da manzo Allah bai ce ba. So abin da dai muke so shi, kamar misali shi gwamna ya gane, tunda shi jahili ne, kaga tunda dama duk wanda ya karatun addini mafiya ba su bari ya je wannan wajen. So irin su gwamnan Niger da ire-iren su, tunda jahilai ne, sun jahilci addini, har yana ganin abin da sai ya fake da Lakurawa yana so ya zagi Ahlus Sunna, cewa su suka rarraba masallatai, ai uwayensu da Salatul Fati aka daura auren. To shi ne sai me? To kuma in ka ce haka, shi Muhammadu Bakari wanda shi ne ya kirkira Salatul Fati, to shi kuma sanda aka daura auren uwar tashi, shi kuma da me aka karanta? Kowa shi kenan ba, tunda shi ya kirkire ta, shi ke da ita, kamar yadda yake a cikin Jawahirul Ma'ani. To shi kuma da aka tashi daura auren uwar tashi, me aka karanta? Can baya, kafin shi a haife shi ma, auren uwar shi nake magana ba. So kaga ire-iren wa'annan abubuwan, a ce gwamna na shiga cikin irin wannan abu, akwai sakarci a ciki. Shi gwamna na kowa ne, gwamna na kowa ne. Saboda shi gwamna idan ya riga ya zama gwamna, ya zama shugaba, na kowa ne, ba ruwan shi da wata aƙida, dole adalci zai ma kowa. To amma shi da yake rudadde ne wannan gwamnan Neja, kaga saboda sakarci ya zo yana ta abin nan wanda bai kamata ya shiga. Dama yana dan ilimi haka misali, sai ya ce zai tofa albarkacin bakin shi a ciki. To amma wanda bai da alaka da abin addini, su malamai suke da ikon su shiga ko ina. Shi malami zai yi magana akan addini, yayi magana akan rayuwa, yayi magana akan siyasar taka, amma kai dai ka tsaya akan siyasar ka. Yasa idan suka lalace sai gaji suna cewa to malamai sun sauka daga kan abin shoulder, sun sauka daga kan tsarin da Allah ya aje su. Shi malami kawai abin tsari na addini, yayi magana akan addini. A'a, ya gama siyasa ita ba addini ba cewa. Kaga wani da sun je, ka je ka ɗauki wani littafi, yasalunaka ani dunya wad din, sunan littafin kenan, suna tambayar game da duniya da addini. Saboda al-islamu dinun ne wa daula, shi musulunci addini ne da shugabanci gaba ki. Shi malami ba inda bai shiga, ya shiga tsakaninka da abokinka, ya shiga tsakaninka da abokin kasuwancinka, ya shiga tsakaninka da matarka, ya shiga tsakaninka da ɗanka, tsakaninka da mahaifinka, tsakaninka da wanka, tsakaninka da ƙaninka. Malami ko ina zai shiga, tsakaninka da sana'arka ya ma shiga, ko ina malami zai shiga. Amma kai ɗan siyasa ko ɗan kasuwa ko wani mai abu mai mawadaci, baka isa ka shiga cikin harkar ilimi ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal ilmu bitta'allum. Shi ilimi sai an koya.
So kuma ilimin shine ake samun komai komai a cikin abin da, saboda Qur'ani ya ba abin da Qur'ani bai tattara ba. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Qur'ani komai yake bayani. To shi yasa shi malami ba inda bai shiga. In ka ji malami ya zo yana ta fashin baki a harkar siyasa, to duk wanda ya ce wai ma a malam wannan harkar ba ta ku bace, ba ku sani ba, ƙarya ne, ya jahilci malinta. Amma yanzu abin da gwamnan Neja da ire-iren shi su ne abin da za a tuhuma a ce a'a, sun sauka a harkar su ta yin iskan gari kawai ta duniya, sun zo sun shigo harkar da ba sani ba. In ka ce karanta Salatul Fati din ma, ina tabbata muku zan iya rantse ma da Allah bai iya karanta ta, bai iya karanta ta daidai. Salatul Fati din ma, bari a zo kan salatin manzo Allah, Salatul Fati din ma bai iya karanta ta daidai. Amma yazo yana so yayi abin da amfani da interest na siyasa, yazo ya fake da wani Salatul Fati, yazo ya zagi wa inda yake so ya zaga. So kaga wannan zai ja ma kanshi ƙwarai da gaske. Ahlus sunna yanzu sun fi ƙarfin ai musu wannan gaba ɗaya a duniya ma, bari ma kuma a Najeriya. Wannan lokacin ya riga ya wuce. To yanzu kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk auren da aka daura aka zagi Allah ma a ciki, da aka zo kuma aka musulunta, to kai tsaye kawai sai ya tabbatar da auren. Shine illa an yaqdama zawjuha muhajiran qabla an tanqati iddatuha, sai idan mijinta ya fuskanto yana mai hijira shi ma kafin iddar wannan matar tashi da ta riga shi musulunta ta ƙare, to da ya zo shine fayuqirru alaiha, sai ya tabbatar da auren akan wannan hijira. Shi ma yana yin hijira musulunta, to aure ya ci gaba da tabbata. Wannan shine abu na farko da na gaya muku cewa shari'a ba ta kallon ta wace hanya aka ba aka kulla shi aure. Kowace hanya aka ba aka kulla aure ya tabbata, sunan shi me? Sunan shi aure. To haka abu na biyu shine.